Ya kamata ‘yan uwa, don Allah, don Allah, wayewanmu da basiranmu, duk da alhamdulillah ana samun wayewa, ana samun wayewa sosai gwargwado. Yanzu talakawa da almajirai sun daina biye wa irin wannan, duk da har yanzu ƙasanmu babu wasu masu tasiri akan mutane kamar malamai. Babu, wannan kuma saboda san addini ne, lil asafi shadid, lil asafi shadid, sai kuma da yawa daga malaman ya zama zuwa ga soye-soyen rayukansu da abin da zai hidimta wa maslaharsu suke ƙoƙarin jan mabiya. Wannan haɗari ne. Da a ce malaman wanda suka cancanta ne, almuwaqqi'una anillahi din ne da gaske, waɗanda suke da sifofin malantan ne, kila da wannan ya zama dalili na alkhairi mai girma ga al'umma. Da haka a taƙaice dai gaskiya ina ƙara maimaitawa gare mu, an riga an shigo kakan siyasa, amma dan Allah mu ɗauke shi da sauƙi. Babu wani mutum wanda zai zo rana ɗaya ya canza Najeriya ta koma ina? Ta koma ƙasa wanda komai ke tafiya daidai. Da Amerika ake cewa, amma yanzu mun raina Amerika, da an faɗe ta ma sai ka ji tibi. Ta koma ƙasa da ake komai ke tafiya daidai. Babu wannan wanda zai zo a rana ɗaya. Ni ina ta ma magana da matasa, duk waɗanda Allah ya bani daman magana da su ina faɗa musu. Maimakon ka ga sun fito, wannan yana son ya je ya tsaya takarar kaza, wannan takarar kaza, da komawa suka yi, suka yi dirasan waƙi'in ƙasan, musamman wanda suke irin shekara 30 da su ko 40 da su koma su haɗa kawunansu, su zauna su yi bitan waƙi'in ƙasar, ya za a yi a gyara matsalar, su yi dirasar ƙasar da kyau, sannan su samar da hubba mustakbaliya kila ta shekara 50 masu zuwa. Nan da shekara 50 ya me wace Najeriya muke son gani? Sannan su zo su duba ya za mu kai zuwa ga wannan Najeriya da muke son gani nan da shekara 50. Su fara haɗa ina ƙwaƙwalen da suke da tunani irin namu, ya za mu yi kuma wanda ba su da tunanin mu sayar masu da irin wannan tunanin, mu kusanto da su. To amma kowa ya ƙosa ya shiga ya ci kuɗin banza. Saboda haka kowa gaggawa yake yi ya je ya yaƙi rabon shi a national cake ake cewa ko ya yaƙi kasonsa. Da haka ba tunaninsu ba ta wannan bane, kuma za su ta ƙoƙarin gamsar da kai cewa wallahi gyara suke so. Kuma ka san cewa kai kaɗai za dai ka iya ƙoƙarin ka, amma abin da nake faɗin nan da za mu koma mu yi shi, duk ƙasashen da suka ci gaba abin da suka yi kenan duka. Wanda da suke yanayi mara kyau suka fita zuwa yanayi mai kyau, to zama suka yi, suka yi dirasa, suka yi hubba mustaqbaliya, suka tsara me muke so mu aikata nan da wasu shekaru masu yawa. Sawa'un ta juyin juya hali ne, sawa'un sun shigo ne ta a hankali ta hanyar shiga cikin wato duk inda damammaki suke, kamar yadda al-Ikhwanul Muslimun suka yi a Masar ko? Suka shiga cikin kowane a sector, sai da ya zama duka syndicates, irin ƙungiyoyi na mehaniyu, na professionals na ƙasan, duk suke riƙe da shi. Saboda haka aka zo ranar da abin da ba su riƙe da shi kawai mulkin. Mulkin ma ya shiga hannunsu cikin sauƙi, amma Amerika ta ga ba za ta iya da su ba, ta kore su. Na je Masar a wannan lokacin, na ga shugaba, amma ka san dama ba zai yi a bar irin wannan ya ci gaba da faruwa ba. Na ga shugaban ƙasar Misira na lokacin, gidan shi cikin unguwa ne. Cikin unguwa, gidansa na cikin unguwa da yake, a nan yake zaune, cikin unguwan mutane kamar kowa. Wannan fa ba wai ana ba da tarihin Umar bin Abdulaziz ba ne, wannan Mursi da aka yi kwana-kwanan nan. Wallahi gidansa cikin unguwa ne, cikin aka ce ai ga gidansa nan za mu wuce. Shugaban ƙasa fa. To wanda kuma ya san irin yanda shugabannin ƙasan suke a baya ya zo ya ga wannan, to zai san cewa gaskiya akwai bambanci. To ala kulli halin abin da nake so in ce, ba wai na ce tsarin al-Ikhwanul Muslimun shine perfect ba. Ni ban ma san siyasa ba. Ba na cikin wanda za su yi fatawa a siyasa. Amma abin da dai na sani shine a al'umma dan ta sami Ci gaba ta sami nuhud tana buƙatar lokaci. Yanda muke tunanin idan wane ya zo komai zai canza daga yanda yake zuwa, gaskiya lamarin ba haka ba. Lamarin ba haka ba. Amma duk da haka akwai baƙi ƙirin, akwai baƙi-baƙi. Saboda haka wajibinka ne ka dage baƙi-baƙi ya zama a gaba akan baƙi ƙirin. Wajibi ne ka yi ƙoƙari waɗanda kake ganin, kuma wannan abin ijtihadi ne da Allah zai tambaye ka akan shi ranar tashin kiyama. Ba magana ce ta wane ne in ya samu za mu shana ba, za mu fi amfana mu akan kanmu a maslahar kanmu. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Amma lallai ƙasar mu dai kam a bar tausayi ce. Ƙasar mu a bar tausayi ce ƙwarai da gaske. A